Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata mata ta kashe 'ya'yan kishiyarta guda uku ta hanyar saka masu wato guba a cikin shayi suka sha suka mutu a jihar Yobe. 'Yan bindiga sun kai hari Sokoto yayin da suka kashe mutum ɗaya, suka yi garkuwa da mutane da yawa. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakkun waɗannan rahotanni guda biyu na yadda waccan mata ta kashe wato 'ya'yan kishiyarta guda uku da kuma wannan 'yan bindiga da suka kai wannan hari. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyonmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta cafke wata mata mai suna Khadija Yakubu, 'yar shekara 22 da haihuwa, bisa zargin wato saka guba da kashe wato 'ya'yan kishiyarta har guda uku a yankin wato Malariya Huta da ke wato ƙaramar hukumar wato Potiskum ta jihar. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar, ASP wato Dungus wato Abdulkarim, a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a ya ce wadda ake zargi ta sa guba wato a shayi da 'ya'yan kishiyarta guda huɗu wato na matar mijinta na farko suka sha. Waɗanda aka kashe sun hada da wato Umar Haruna mai shekara 12 da Maryam Haruna mai shekara 11, sai Ahmad Haruna da Zainab Haruna mai shekara 9 da kuma mai shekara 7. Bincike ya nuna cewa an garzaya da yaran asibiti wato bayan sun sha shayin wato da wanda ake zargi Khadija Yakubu ta shirya. Da sanyin safiyar Juma'a wato uku daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su wato sun mutu yayin da suke wato karɓar magani, kuma ɗaya wato ɗaya kuma ya suma. An cafke wadda ake zargin kuma tana wato tsare. An fara gudanar da bincike wato don gano musabbabin faruwar lamarin. Za a gurfanar da ita bayan bincike, in ji wato Abdulkarim. Babu shakka wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba na wato yanda wannan wato ta zuba wa 'ya'yan kishiyarta wannan wato guba suka sha a cikin shayi. Shin wannan kishi ne ya sanya ko kuma zalunci ne da rashin imani? Wannan dai yana zuwa ne a yayin da kuma wato za ku ji a rahotonmu na gaba, 'yan bindiga sun kashe mutum ɗaya, sun yi garkuwa da mutane wato da yawa a jihar Sokoto. An tabbatar da mutuwar wato mutum ɗaya tare da wato yin garkuwa da wasu da dama bayan wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka kai hari a ƙaramar hukumar wato Tangaza a jihar Sokoto. Kakakin rundunar wato 'yan sandan jihar, ASP Sunusi Abubakar, wanda ya tabbatar da harin ga manema labarai ranar Asabar, ya ce lamarin ya faru ne da yammacin Juma'a, inda ya ce mun samu rahotannin hari wato da wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba suka kai harin hedikwatar karamar hukumar Tangaza a yammacin Juma'a a Sokoton. 'Yan bindigar sun kashe ɗaya daga cikin wato 'yan kasuwar, sun yi garkuwa da mutane da ba a bayyana adadinsu ba, wato sannan kuma sun kwashe baya wato kayan abinci da abin sha a wannan kasuwa. Duk da haka, a halin yanzu ana ci gaba da wato bincike, kuma 'yan sanda suna aiki wato tare da sauran hukumomi na tsaro don kuɓutar wato da mutanen da aka sace tare da wato cafke waɗanda suka aikata wannan laifin, inji shi. A ila yau, wata majiya da ta wato da ta zanta da manema labarai wato ta ce 'yan bindiga sun harbe ɗan kasuwar nan take da wato yayin da wata ƙaramar yarinya wato wacce wato harsashi ya same ta ita ma ta mutu bayan an kai ta asibiti. Ya ƙara da cewa wasu mutane uku sun samu raunuka kuma a halin yanzu suna karɓar magani wato a asibiti. Babu shakka wannan babban abin takaici ne. To masu sauraron mu, mun gode bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci, inda kuka ji waɗannan rahotanni guda biyu, inda kuka ji da farko wata mata.
Ta kashe wato 'ya'yan kishiyoyinta guda uku ta hanyar zuba masu guba a shayi. Sai kuma rahotonmu na ƙarshe inda kuka ji 'yan bindiga sun kai hari inda suka kashe kuma suka yi kidnapping ɗin wasu.